Tafiyayya ake da jakuna. Kilomita 5 ma a hau jaka a shirya a tafi, to Allah da za a sami awa 3.
Kan ka ɗebi jarka sai ka huta sau biyu ko sau uku.
Tun ɗazu na zo ban samu ruwa ba a nan gurin, kuma na daɗe na daɗe ban samu ba, yanzu wa'inda nake bi ma su suke da yawa.
Mutane a ƙauyukan Bali, Gidan Yamma, Tsamiya, Balawa, Lullubawa da Unguwar Kudu da ke ƙaramar hukumar Bichi a Kano, waɗanda ke fama da matsanancin wahalar ruwan sha. Kashi na huɗu kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda muka ƙara zaƙulo wasu ƙauyuka daga ƙaramar hukumar Bichi, waɗanda suke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha a Kano. A ƙaramar hukumar Bichin dai, Matashiya TV ta sake lulawa zuwa ƙauyukan Bali, Gidan Yamma, Unguwar Kudu, Tsamiya da Gidan Tsamiya, Balawa, Lullubawa da Unguwar Kudu. Tafiyar aƙalla kilomita 70 daga cikin birnin Kano. Mutanen waɗannan ƙauyuka dai sun shafe sama da shekaru 60 na fama da matsalar ruwan sha, har sai sun dangana da wata rijiyar tuƙa-tuƙa ƙwalli guda sannan suke samun ruwan sha a wannan gari, wanda ake shafe tsawon lokuta kafin a samu. A zantawar da muka yi da su, sun shaida mana cewar suna shafe kwanaki a wannan waje kafin samun ruwan sha, kuma babu yadda ba su yi ba da gwamnati domin ganin sun fitar da su daga wannan yanayi, ganin sun taimake su, amma suka yi shagulatin bangaro da su. A wasu lokutan ma sai sun tsallaka zuwa ga ƙaramar hukumar Kunci, wani ɓangare da suka rabauta da samun ruwan sha kafin yin ibada, samun ruwan sha da wanda za su dafa abinci har ma da bawa dabbobinsu.
Saboda ita wannan rijiya ita kaɗai ce ake da ita nan kusa shi gaba ɗaya. Kan ka ɗebi jarka sai ka huta sau biyu ko sau uku.
In har kuwa mu samu a nan ba, to gaskiya tafiyar da muke yi tana ɗiban lokuta masu yawa kuwa kafin mu sami ruwan nan na sha.
Dubbai ma za a ce, ba ma dubu ba, masu amfani da wannan rijiyar nan.
Tun ɗazu na zo ban samu ruwa ba a nan gurin, kuma na daɗe na daɗe ban samu ba, yanzu wa'inda nake bi ma su suke da yawa. Ba na zuwa makarantar boko, eh, ina son zuwa makaranta.
Da yamma rafi, da rana rafi, ba ka da zama.
Malam Isa, wakilin mai unguwar Bali, ya ce suna shafe sama da awanni 3 a kullum kafin riskar wurin da za su samu ruwan sha a kowace rana.
Tafiyayya ake da jakuna. Kilomita 5 ma a hau jaka a shirya a tafi, to Allah da za a sami awa 3.
Ko yaya batun zuwan yara makaranta?
Ba sa samun kafa zuwa da dare iyayen yara, da rana yara suna fama da ɗaukar ruwa samu su iyayensu.
Har kawo wannan lokaci mun yi ƙoƙarin zantawa da wani ɓangare na gwamnatin Kano, wakilai a tarayya, amma abin ya faskara. A wannan rana dai da ake bikin ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda aka yi wa ranar take da samar da ruwan sha mai ɗorewa domin zaman lafiya, mutane a waɗannan ƙauyuka a Kano haka suke rayuwa shekara da shekaru ba tare da tunanin makomarsu ba. A don haka suka miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnati, masu hannu da shuni, ƙungiyoyi domin kai musu ɗauki, don ganin an tsame su daga halin da suke ciki na tsananin wahalar ruwan sha a waɗannan ƙauyuka. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.